Kano, Kaduna, Katsina da sauran wasu jihohi gaba ɗaya.
Assalamu alaikum, Malam Shamsu. Kowa dai ya san abubuwan da ya faru da kai, wa'inda me za a ce, duk irin wanda aka ce ya rasa iyaye, musamman aka ce mahaifiya, wani abu ne wanda kawai ba abin da za a faɗa maka sai dai a ce maka ka yi haƙuri. So ga shi na yi tattaki na zo Kaduna ma ta'aziyya, kuma na ga mutane ba kuma a halin da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma azumi, amma yanda mutane suka zo. So wanne irin godiya za ka yi wa mutane da kuma irin yanda ka ji yanayin da ka tsinci kanka?
To, alhamdulillahi, da farko ina miƙa godiyata ga dukkan 'yan uwana da suka zo min ta'aziyya tun daga garuruwa, wasu daga Jos, Kano, Kaduna, Katsina da sauran wasu jihohi gaba ɗaya. Wannan abun idan na tuna shi, duk da dai rasuwa aka yi min, kuma rasuwar mahaifiya ba ƙaramar abu ba ne. Amma idan na gansu, duba da yadda suke ta zuwa suke yi min ta'aziyya, sai na riƙa jin sanyi a raina. Dan gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ban taɓa tunanin zan samu al'umma haka ba, yadda suka nuna damuwarsu, suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa. Wallahi wasu ma bana sanin za su zo. Kawai sai dai na gansu, ban ma san ya aka yi ba, kawai sai dai na ga mutane sun zo. Gaskiya colleagues ɗina, ba abin da zan ce musu sai godiya. Ban ma san da wani irin baki zan yi amfani da shi wurin gode musu ba. Wallahi idan na tuna abin, gaskiya ya ƙara min wani darasi a rayuwa. Na ƙara sanin cewa shi ɗan adam yana da daraja. Sannan zama da mutane lafiya shi ma wani abu ne wadda idan ka same shi, gaskiya babban abu ne a rayuwa, saboda shi mutum idan ka rasa shi, gaskiya ba ƙaramin abu ba ne ba.
Rashin iyaye, musamman mahaifiya, ba ƙaramin jarabta ce ta Ubangiji ba.
Wallahi haka ne.
Kuma ka san yanayin wasu mutane wanda suke wani side daban, wanda ba su san me industry ba, ba su san me Kannywood ba. Akwai wanda suke ikirarin cewa 'yan Kannywood ba su da haɗin kai. Da yawa mutane suna ikirarin da wannan kalmar, ba su da haɗin kai, a wani abu zai samu ɗayansu amma ba sa iya ba shi gudunmawa ko ba sa iya.
Gaskiya wannan maganar a ko'ina zan ƙaryata ta, saboda ni na gani a kaina. Hasali 'yan gidanmu cewa suke, gaskiya mutanen ku mutanen kirki ne, wai dama haka suke da haɗin kai. Wallahi azim, mutanen da 'yan uwana suka gani ba su taɓa tunani za su gansu ba. Sun yi mamaki matuƙa. In na shiga su yi ta min magana, ce wai dama haka kuke? Na ce wallahi haka muke. Da abu idan ya shafi ɗan uwanka daga ɗaya daga cikinmu, ana ƙoƙari a nuna damuwa ƙwarai da gaske, wadda gaskiya dai a dai iya yadda na karanci rayuwa, 'yan fim gaskiya suna da zumunci ƙwarai da gaske. Magana ta Allah, bana tunanin akwai irin inda za a iya samun haka. Ina da 'yan uwa, muna da yawa, amma wasu su zo daga ofis ɗin sisters ɗina, yayyina da sauransu. Amma wallahi wani kawuna yake gaya min cewa mutanen ku sun yi dominating duk waɗanda suke zuwa ta'aziyya, kawai su ake gani. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan abin da ya faru da ni gaskiya ba zan manta shi ba. Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya ji ƙanta, ya mata rahama, ya sa tana aljanna.
Amin ya Allah.
Wa'inda ma suka rasa iyayensu, ire-irenmu da ma wannan ɗin su ma, Ubangiji Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, kuma Allah Ubangiji ya raya abin da suka bari.
Amin ya Allah.
Kuma mu taya iyayenmu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode sosai.